رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعطي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama irin wannan rana mai albarka. Yau muna ranar Talata, 20 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 11 ga watan huɗu na miladiya 2023, cikin wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wacce munasabata a wannan wata na Ramadan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da ita a ciki, cewa watan Ramadana wanda a cikinsa ne aka saukar da Alƙur'ani. To yan uwa, kamar yadda muka shiga suratul Juma'a ta jiya a farkon aya kuma a ƙarshen lokacin wannan tashi na wannan jilsa, to za mu ɗora cikin bayanai wanda mufassiru ya kawo a farkon wannan aya ta suratul Juma'a. Kada yan uwa musulmai su manta a duk inda suke, da wanda suke kallon mu kai tsaye, da wanda za su saurari wannan jilsa, da wanda ake tare da su a nan. Shi Alƙur'ani mu'jiza ce da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babban muhimmin al'amari, musulmi, mumini, musini ya yi tadabburi cikin Alƙur'ani, Alƙur'ani ya ƙara ma sanin girman manzon Allah. Shine manufa kaɗai, ba wani abun ba wannan ba. Alƙur'ani ya ƙara wa al'umman manzon Allah sanin darajar annabi, sanin girman annabi ta abubuwan da suke na fahimta a sauƙi da kuma abubuwa zurfafa cikin inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna annabi ne kaɗai a gabansa, duk wani bin baya yake yi. Shi yasa waɗannan surori da muke cikinsu tun daga bara zuwa inda muka tashi a bana, tun daga ainihin suratul Hadid, madaniya ce, wato surori ne waɗanda aka saukar da su a Madina. Shi rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko in ce ita rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muke faɗa a kowane lokaci, mai sanin sira, mai sanin tarihin manzo Allah zai tsaya ne akan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayu a cikin garuruwa guda biyu. Ya rayu a Makka kuma ya rayu a Madina. To tun daga lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara saukowa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan wahayi, duk abin da ya sauka a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama kafin ya bar Makka ya tafi Madina, ana kiran waɗannan ayoyi makiyai, ana kiran irin waɗannan surori makiyai. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma Madina, duk abin da ya sauka bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma Madina, sunan waɗannan surori, sunan waɗannan ayoyi madaniyai. Ko da ku a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin Makka aka saukar, amma bayan ya riga ya yi hijira, to wannan surori ko ayoyi sunansu madaniyai. Idan muka sake dubawa cikin ginshikin tarihin manzo Allah, kalubalen da ya gamu da shi, ya gamu da ƙalubale kamar yadda muke maimaitawa a Makka. Kalubalen da ya gamu da shi na masu kiyayya su ne mushrikan Larabawa, wasu su ma ƴan uwansa ne na jini, bayan girma da falala da Allah ya ba su manzon Allah, amma ba su duba wannan ba, domin wannan sura za ta yi mana magana akan haka. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma Madina, al'amarin manzon Allah ya dinga haɓaka, ya dinga burin ƙasa, ya dinga shahara.
To me zai game da shi? Sai kiyayya ta waɗanda suke ganin mu ƴan mun gada ne. Su waye ƴan mun gada? Su ne Ahlul kitabi, musamman Yahudawa, waɗanda suke da cika baki, su ne da annabawa, su ne masoya Allah, su ne ma 'ya'yan Allah suke faɗa saboda sabonsu, subhanallah. Sannan bayan magana Ahlul kitabi, musamman Yahudawa, duk da yake akwai Nasara, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce za ka samu a cikin Ahlul kitabi waɗanda suka fi tsananin zabga adawa ga musulmai mu'minai su ne Yahudawa, kuma za ku samu waɗanda suke da sauƙi-sauƙi da rangwame su ne Nasara. To Yahudawa sun yi ƙiyayya zazzafa ga lamarin manzon Allah wanda aka gamu da su a Madina. Kun ga idan kun tuna surorin da muka wuce, musamman sura ta kawo magana Banin Nadir ɗin, suratul Hashiri, magana ake akan sharrin Yahudawa. To haka kuma ɗaya leɓatun waɗanda suke ganin su Larabawa ne, su ne kaman mutanen Makka, kaman mutanen Madina, kaman su ne haifaffun Madina, kaman Ausu da Khazraj. To a cikinsu su a nan aka samu munafukai waɗanda su sun yi wato kalmar shahada a fili, su musulmai ne, amma masu yaƙar lamarin manzan Allah ne a ɓoye, su ake kira munafukai. To shi sa tunda magana ce ta ɗaukakar manzan Allah, zaka ji surorin da ayoyin wato kaman ka ce shagube suke, tona asiri suke ga munafukai, tona asiri suke ga Yahudawa, ga duk waɗanda suke da ƙoƙarin sai sun ga lamarin annabi ya ci baya. Waɗannan surori madaniyai ne, tun daga suratul Hadid muka zo suratul Mujadala, wanda a cikinta muka tashi a bana, madaniya ce ita ma. Sannan muka zo suratul Hashri, ita ma madaniya ce, ‘yar Madina ce. Zaka ji magana take ta ƙwanƙwasawa dukan munafukai da Yahudawa saboda hasadar su da ƙiyayyarsu. Haka nan za ga suratul Mumtahana ko suratul Mumtahina wadda muka baro, ita ma magana take akan maganar girma da kadari na manzon Allah. Wato ana nuna wa ko kafirai ba sa so, ko munafukai ba sa so, ko Ahlul kitabi ba sa so, Allah ya riga ya gama girmama manzon Allah. Kuma duk waɗanda suka bi salo irin wannan na annabi, girmamawa da salati salimi sallamawa, haka Allah yake daga darajarsu, ko kana so ko da baka so. Kuma Allah ya ce inna shani aka huwal abtar, masu gaba da kai ya Rasulullahi kowaye su ne masu yankakken baya. Haka muka shiga cikin suratul Saffi. To yau ga mu muna cikin suratul Juma'a, wadda abin da take magana kenan, wadda za ta gaya wa ainihin Larabawa, musamman Qurayshawa, mutanen Makka, bayan ta buɗe da tasbihi, to ta gaya musu cewa shi fa Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya turo musu wannan babban manzo mai daraja mai kima. Ya kamata su kula da wannan, saboda Allah ne ya fifita su. Bayan aya ta fara da tasbihi, ta kawo falalar turo manzo da Allah yayi a cikin mutanen da ake ganin su ba malamai ba ne, ummiyai ne, kamar bai san littafi ba, bai san rubutu da karatu ba, amma Allah sai ya ba su manzon Allah. Allah yake tunawa ainihin Larabawa Qurayshawa waɗannan ni'imomi, kuma ƙwanƙwashe ne ga duk mutanen da Allah ya ba su wani mutum a cikinsu mai ni'ima, ɗan ƙabilarsu, ɗan nahiyarsu, ɗan ƙasarsu, ɗan jiharsu, ɗan local government ɗinsu, ɗan unguwarsu, to sai su kula da wannan ni'ima su gode wa Allah. Allah ya gaya wa Larabawa wannan. Duk za mu ji a cikin wannan sura. Sannan wannan sura ta bayyana mana wato cewa Allah da ya ba da wannan falala da girma da daraja a cikin sahabban manzon Allah Larabawa na zamaninsa, to akwai al'umma da za ta zo a ƙarshe mai daraja mai kima, wadda su su zamani da Larabawa Ƙuraishawa sahabbai ba, amma Allah ya fifita al'umman manzon Allah. Har ka ji annabi yana bayani a cikin hadisai cewa akwai wasu al'ummatai waɗanda za su zo ainihin a ƙarshen zamani, za a riskar da darajar su zuwa ainihin darajar waɗannan sahabbai. Sannan Allah ya raddi akan Yahudawa da suke ganin su ne malamai ɗin. Allah ya ce a'a, falala ta mu ce, mu za mu turo annabi a cikin waɗanda kuke rainawa, duk da ku kuna ganin malamai ne. To Allah ya ce ga manzan Allah nan. Sannan suna da awar ilimi, kuma bayan manzan Allah ya zo suka kafirce da shi. Mai yasa haka?
Hassada ce da kiyayya. Har Allah ya ce wato falala ce ta Allah da yake ba da ita ga wanda ya so. Wanda ya so din kuma shine annabi. Shi Allah yana ba da abin da yake so a lokacin da yake so, ko ana so kuma ko da ba a so, kuma dole a yarda. Sannan aya a cikin wannan sura ta kurta Yahudawa cewa duk mutum idan ya yi ilimi bai yi amfani da iliminsa ba, to ya zama jaki za ki na.
Hakikar gani ba da gani na gane ka ba. Adam mai sani ban san ta ya ake son ka ba.
Wannan sura za ta gaya mana haka.
Wuta ga ruwa.
Da kwankwashin malamai waɗanda za su yi da'awar ilimi, matuƙar ilimi babu aiki, to jaki inhum illa kan kal an'am balhum adall, har ma ya zama na gara dabbobi. To wannan sura za ta yi mana wato bayani akan haka. Sannan sura za ta kalubalanci su Yahudawa da suke cewa na hannu abuna'ullahi wa ahibba'uhu, cewa su ‘ya'yan Allah ne masoya. To Allah ya ce to in kun isa ku ce ku mutu. Ai ga tunda Allah babanku ne a tafi a haka, taslimar jadali kenan. Ba wai an yarda hakan ba ne, amma akwai taslimi jadali, mutum ya ɗauko abin da ba haka ba ne ya ce to an ma yarda hakan ne. To Allah ya ce idan kun ce ku ‘ya'yan Allah ne, gidan lahira naku ne ba na sauran mutane ba. Kowane bai hude ya ce zai mutu yanzu ya buri za mu kashe shi, sai mu kai shi lahira. Allah ya ce ƙarya suke, ba za su yi burin mutuwa ba har abada. Kuma za ka wa jannu ma harasan nasi ala hayati. To haka Allah Tabaraka wa ta'ala zaka ji ya kurta su. Da kuma wato a ƙarshen surar Allah zai ce to duk wannan abin da aka faɗa ya mu'mine ku shiga hankalinku, ku ji abin da za mu gaya muku. Idan an kirawo sallah a ranar Juma'a ku tafi zuwa ambatan Allah, wato sallar Juma'a kenan za ta yi mana magana. Shi sa ma aka kira wannan sura suratul Juma'a, da barin magana ciniki, saye da sayarwa duk za ta yi magana a bari in an kira sallah, kiran sallah na sallah ba na wanka ba. Kuma shi kiran sallar wanka a zamanin Sayyidina Usman aka fare shi. To za ta yi magana akan wannan. Sannan sura za ta yi magana bayan an gama assalamu alaikum a sallar Juma'a, idan an idar to ya halatta mutane su tafi harkokinsu na kasuwancinsu, ko noma ko nema ko ofis ko kasuwa ko kowane irin aiki, ba haramun ba ne. Sannan surar sai ta rufe lallai fa mumine ya zama suna da bambanci da munafukai, domin kowane mumini musulmi ne, amma ba kowane musulmi ne mumini ba. A cikin musulmai ana samun munafukai tili. Me bambancin su? Zaka shi mumini yana yawaita zikirin Allah. Haka wannan sura ta ce. Domin za ta ce idan an yi sallar Juma'a in kun tafi harkokin ku, to kada ku bari rana ta faɗi ku zauna ku yi ambatan Allah da yawa. In ji wannan surar. Wato shi mumini yana yawaita ambatan Allah, amma shi munafiki wato idan sun tsaya a sallah Allah ya ce kamu kusala yuraquna nasa, suna tsayawa dan a gansu. Eh, Allah a ƙarshe sai ce wala yadhkuruna Allah illa qalilan, ba sa ambatan Allah sai kaɗan. Saboda haka yawaita zikirin Allah alama ce ta imani. Shi yasa annabi shugaban mu'mine shine farkon mu'mini, amana rasulul ma unzila ilayhi. Kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhkurullah fi jami'i ayani. Wannan sura za ta rufe mana da alamun mumini yawaita zikirin Allah, alamun munafiki ko da musulmi ne baya zikirin Allah da yawa, wal Allah ma gabarsa gaba ɗaya ga mai zikirin Allah yake yi. To Allah ya raba mu da munafici. To kamar yadda malam ya ja aya a jiya, ya ja wannan aya ta farko tana da sura ta aya 11 ce a cikin wannan sura. Ta kama maganar abin da yake sammai da kasai suna yin tasbihi ga Allah. Shehul Islam ya koro bayani. To mu gama bayanin ba da yake lokaci muke ba, sai lokaci cin mana dole muka gintse wannan lokaci muka takaita a irin lokacin da ake tashi. Shine abin da ya ci gaba da cewa duk abin da yake cikin sammai da kasai suna yin tasbihi ga Allah, rayayye ne wannan abin ko sandararre ne ko tsirrai ne, dukkan suna tasbihi. Kuma tasbihin fa mustamirri ne na har abada ne, ba wai daina su kai ba, inda abin ya zo da siga tafi ilai madi. Shine ya kawo aya ta alqur'ani, ya kawo hujja a kanta, ya ce kowace halitta ta san yadda take tasbihi ga Allah, ta san yadda take sallah. Wato kullum qad alima salatahu wa tasbiha. Wato kowace halitta Allah ya san yadda take sallah, ya san yadda take tasbihi. Ko kuma kowace halitta din ta san yadda take wa Allah tasbihi, ta san yadda take wa Allah sallah. Ku ne dai ba za ku ji ba. Komai yana tasbihi ga Allah, da abin da hankalinka ya kama da abin da hankalinka bai kama ba. Mun yi magana a wannan.
Sannan Shehul Islam ya kawo ayan nan da cewa babu wani abu face sai na yin tasbihi da godiya ga Ubangiji, bari dai ba kwa jin tasbihin wannan abun ne. Sai ya ce tasbihi na mala'iku, idan aka ce mala'iku suna tasbihi, yaya tasbihin mala'iku suke? Tasbihin mala'iku da tasbihin mutane da tasbihin aljanu da harasansu suke yi, harasa mabambanta suke yin tasbihi. Wal Allah mai bibiyan mai ce bai gane a inda ake ba ko? Fi riyadu tafsiri, ala gafarta malam, juz'i na 6, juz'i na ƙarshe, shafi na 139 zaka duba. Zaka ga bayanan Sheikhul Islam da ya muke faɗa da Hausa, saboda karatun na Hausawa ne. Saboda haka wato Sheikhul Islam ya kawo anan cewa da mutane da aljanu da mala'iku tasbihin su da harasa ne, amma harasan mabambanta. Haka nan tasbihin dabbobi kuwa da sandararren abubuwa, kamar a ce rago yana tasbihi, jaki yana tasbihi, doki yana tasbihi, ƙwarai da gaske suna yin tasbihi. Sannan sandararru, dutse, bishiya, tsakuwa tana tasbihi, tana yin tasbihi. Domin a hannun manzo Allah ma sai da ta yi sabai ma duk suka ji, da aka so su ji saboda ga jagora a gaban su. Tasbihi a tsakuwa ta yi tasbihi a hannun manzon Allah, abinci ya yi tasbihi a hannun manzon Allah, duwatsu suna assalamu alaika ya rasulullahi. To sandararren abubuwa suna tasbihi, haka ɗan tsirrai, in an ce nabatu kaman gero, dawa, maiwa, alkama da sauran makamantansu suna yin tasbihi. Kowanne amma fa da harshensa na hali, bayan da zaka ji, bayan Allah ya yi ma hijabi wallahi sai ka ji. In Allah ya yi wa kunnen ka hijabi sai ka ji yanda bishiya take tasbihi, sai ka ji yanda dutse yake tasbihi, sai ka ji yanda abincin kansa yake tasbihi. To wannan wato da harshe na hali. Ya sake kawo ayan nan da ya cewa dan fa mutane su gane Allah ya ce babu wani abu sai fa yana tasbihi ga Ubangiji. Maimaita aya yake tunda Allah ya faɗa haka abin yake. Ai da yawa zaka ga waɗanda suke yawo da ufaɗan mutane, ba ma maganar tasbihin ban aka ce Allah tabaraka wa ta'ala yayi haɗa da komai, sai su kawo abin da yake su a iya fahimtar su wannan abin ƙazanta ne, sai su rikita tunanin mutum, sai su ce ka ce Allah ya haɗa da komai yanzu har masai, eh a haka suke faɗa, har ba haya, ka ce ai Allah. To wannan abin da kai kake gani shi bawa ne na Allah kuma yana tasbihi ga Allah, dan ba za ka ji bane. Shi wannan abin da kake gani, kai da kake gani na kazanta ce a iya ganin ka, to wannan abin shi kuma tasbihi yake ga Allah. Shi sa Maulana Shehu Islam tunda magana ce ta tauhidi, magana ce mai hadari, shi sa yake maimaita wa in min shay'in din. Wannan kenan. Shehu Islam yace irin wannan tasbihi fa da sunayen Allah maɗaukaka ake magana. Kowace halitta da kake ganinta, halitta ta Allah, wato ijmalan da tafsilan, wato a game gaba ɗaya da kuma ɗaiɗaiku, komai ƙanƙantar abu in dai shaiku ne, to ya tsaya ne da wani sunan Allah a jikinsa. Sai da sunan Allah wannan abin zai samu, in ba da sunan Allah ba ba zai samu ba. Wala Allah abin da faɗa a jiya ba a nan, sunan Allah kamar Allahu Ar-Rahmanu Al-Maliku Al-Quddus As-Salamu Al-Mu'minu da aka karanta, a'a, wanda baka ma sanin ba sunayen Allah ne. Yawa, wanda baka sanin ba sunayen Allah ne, sune al-aliyat. Kowace halitta tana ɗaya ne daga cikin sunayen Allah da Allah ya tajalli a kanta. Ba don wannan suna na Ubangiji ba da ba za a samu wannan abin ba. Kuma ka sani sunaye na Allah guda biyu ba su taɓa tajalli akan abu ɗaya ba. Kowane ifradi sunan Allah mufradi ne a tare da shi. Kowane sunan Allah ya tsaya akan halittar Allah ƙwaya ɗaya daga shehu. Allah sa ana fahimtar me ake faɗa ma. Yawa. To kowane abu ifradi, wala Allah mutum idan aka ce me ifradi ijmalan, yanzu da zaka ɗauko ƙullin gashi ka cika leda da gashi na mutum, kaga wannan kullun abu ne kwaye, to kowane gashi kuma daga cikin gashin kowannensa yana wato akwai tajallin sunan Allah a jikinsa. Da za a gudutsura shi shi ma haka ne, saboda wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid. Allah fa shine Allah, shine abin da ya faɗa. Kuma baya da za abu biyu su haɗa kan sunan Allah ɗaya, kowanne da ifradinsa. To ta nan ne fa ya kamata ɗan adam ya sani Cewa Allah tabaraka wa ta'ala kaman yanda babu ƙarshe a zatinsa, to haka babu ƙarshe a siffofinsa, haka babu ƙarshe a sunayensa. Ba ƙarshe a sunayen Allah, kakkace iyaka 99 ne, wane mutum? A cikin sunayen 99 ma ai kaga algalibu ba da cikin wannan 99 da ka sani. An fahimta yi. Yawa, to wannan kenan. Shehul Islam ya ci gaba da yin bayani dangane da yusabbihu lillahi nan. Yace shi suna in ya tajalli ga uba, uba shine ya tajalli ga ɗa ba. Na ɗa daban, na uba daban. Saboda haka za mu samu dukkanin abubuwa guda biyu da suke da wato sun saba da junansu, saboda tajallin na Ubangiji ba iri ɗaya ba ne a jikinsu, kowane suna daban. Hatta ƙwaya da muka yi magana a jiya, ko da kana ganin ƙwaya ta yi kama da ƙwaya, wata ba ta fi kowace ba, a'a, kowace daban take kawai. Allah bai yi irinta ba tun daga sauman halitta, kuma ba zai sake yin irinta ba. In ka ga wata wata ce daban. Eh, kullum huwa fi sha'an, mai sha'ani kenan. Komai da ka gani shi ɗaya aka yi, ba za a sake yi ba. Ko menene ɗaya ne, an wuce shi. In ka ga wani ba shi ba ne. Eh, wannan maganganun da muke yi ta ma duk wanda ka ji ita ce ba taɓa yin ta ba, kuma ba za a sake yin irin ta ba. Ko na sake maimaita wani abun ba wancan ba ce. Yawa yawa, saboda haka za ka samu saɓani cikin kowane abu da kake gani ya yi kama, saboda sunan ba iri ɗaya ba ne. Hatta a cikin ƙwaya ɗin, kamar yadda ya magana, wato saboda ba su zama iri ɗaya ba. Haka nan mahaifi ko ɗa, ko da ɗa ya zo ya kama da ubansa, a ce ai wani kamar an tsaga kara, ba halin su ɗaya ba. Akwai ta inda wani ya wani. Wala Allah ka gansu tsawon su ɗaya, ko bakin su ɗaya, ko farin su ɗaya, ko kaurin su ɗaya, ko wasu halittu a jikin nasu ɗaya. Wala Allah ɗaya ya fi ɗaya gaskiya, ko ɗaya ya fi ɗaya fahimta. An gane yayi. Yawwa. Allah. Eh, Allah shine abin da yake faɗa. Ba makawa sai ka samu saɓani a cikin duk abin da kake ganin sun yi kama. Shine yana cewa a sunan Allah wato na ma'arfa ne, yana cewa al'abu laysa wahidan, al-ismun nazil huwa al-ismul muta'arifu alaihi indana. Shi suna da suka zo shine suna da muka sani na Allahu Ar-Rahman al-Malik al-Quddus. Amma suna maɗaukaki shine wanda yake tajalli a cikin ifradin abubuwa da ijmalin su. Yace wal insanu lamma kana nadigan, shine inda za mu dora. Shi dan adam da ya zama mai firici, fa huwa yusabbihu Allah bi lisanihi, shi sa yake tasbihi ga Allah da harshe, wa bi lugatihi, da kuma yaransa, bil ismi allazi yadri, da sunan da ya sani ya sani, kamar subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Kaga yana yi da yaran da yake ji ne in balarabe ne, ko tsarki ya tabbata ga Allah, Allah mai girma ne. Kaga shi dan adam ya ji wannan, ya gane abin da ake faɗa. Wa in sakata, da mutum zai tsit ya ƙi yin tasbihi, wato wai arna suna tasbihi ko ba sa yi? Suna tasbihi, amma ba da harshen su ba. Gaɓoɓinsu da motsinsu da komai nasu tasbihi, tunda ya ce wa in min shay'in. Kaga ga arna ba su musulunta ba, kuma wannan tasbihin ba shi ne shigar su musulunci ba. Shi tasbihin na jibilla ne, na dole ne. Farcen su ya tasbihi, gashin su ya tasbihi, kafar su, jikin su, komai nasu ya tasbihi, ko sun yarda da Allah ko ba su yarda da Allah ba. Hatta tasbihin jikinsu ma su ba za su ji ba, san halitta, ba san gaban su tana yi ma tasbihin ba. Ai yake sai Allah. Yawwa, shine wa in sakata fa shakhsuhu yusabbihu bismihi al-ali. Ko da mutum yayi shiru baya tasbihi, to jikinsa yana yin tasbihi da sunan Allah maɗaukaki. Wa ghayrul insani allazi ya'juzu an dige, amma abin da ba mutum ba wanda baya furici, yusabbihu bi dhalika al-ism al-ali, shi ma zai ci gaba da tasbihi da sunan nan maɗaukaki, kamar dabbobi, kamar sandararren abubuwa. Wa kullu shay'in mimma fi samawati wa ma fil ardi yusabbihu lillahi. Saboda haka kowane abu da abin da yake cikin sammai da kasai, wato yana yin tasbihi ga Allah. Wa hadha tasbihu, wannan tasbihi fi awwal hadhihi sura, a farkon wannan sura ta suratul juma'a, tsarkakewa ne ga Allah, wato tanzihullah, tsarkakewar Allah ne.
An yaba alam bila murshidin, saboda kada halitta ta wanzu babu mai shiryatar da ita. Shine yusabbihu lillahi ma fis samawati wa fil ard. Sai ce al-malikul quddus, Allah shine mamallaki tsarkakakke. Allahu tabaraka wa ta'ala huwal malik, Allah shine mai mulki na hakika. Ma siwahu laysa bi malikin, duk wanda ba Allah ba, koda kaji an ce sarki ne ko hakimi ne ko mai unguwa ne ko dagaci ne ko mai unguwa ne ko shugaban ƙasa ko gwamna ko wani ciyaman ko wani waye mai mulki, na aro ne kadai, amma mai mulki na hakika Allah. Shi abin tsarkakewa ne daga abin da bai dace da shi ba. Al-malik shine Allah, lillahi tabaraka wa ta'ala. Wa kullu man naza'ahu fil mulki, duk wanda ma aka ce yana da wani mulki fi waqatin min al-awqati, na ɗan lokaci ne, akwai tenuwa, in ba tenuwa ba akwai mutuwa, in ba mutuwa ba akwai saukewa. Ko mutum ma ya tayye tayye gaje ya ce ya sauka a ba ɗansa, a ce ai ba ka da ɗaki, to ba kanan babansa ko a ba wani nasa, ya gaji ya, amma shi Allah baya gajiya. Wane mutum? Saboda haka ashe kaga mulkin na aro ne. Eh, mulkin na aro ne, shine fi waqtin min al-awqati, fi juz'in, a wani yanki ne, min al-ajza'i, daga yankin mulki na Ubangiji, ya khadau ta tasawwatihi yawm al-qiyama, a ranar alkiyama, ranar keke da keke, Allah zai tajalli dinga cewa to a yau limanil mulkul yau, mulkin a yau na waye? Sai ta halitta za ta tun daga mai unguwa ya yi shiru, dagaci ya shiru, aiki ya shiru, sarki ya shiru. Allah ya dinga cewa limanil mulkul yau, wai mulkin na suwaye ne? Ina gwamna, ina shugaban kasa, ina yan majalisa, ina yan kaza? Ba wanda zai magana. Allah shi zai ansa zatinsa da zatinsa, ce lillahi alwahid alqahar, mulki ya tabbata ga Allah shi kadai abin mai rinjayen nan. Eh, shi kadai mai rinjaye shine waya tabarra'u minal mulki, ko wato kowa ya kuɓuta daga maganar mulki ɗin nan lokacin da yake cewa limanal mulku yau. Eh, shine waya bakal mulku lillahi, sai mulki ya zama na Ubangiji ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lillahi wahidul qahhar. Fal maliku lil ashiya, mamallaki ga abubuwa, hakikatan, a hakika, fi kulli wakati, a kowane lokaci da kowane guri, huwa Allah, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma akwai na zahiri, baka isa kuma ka ce wannan mai na zahirin ba mai mulki ba ne. Mai mulki ne, Allah ne ya ara masa. Eh, Allah ne yake arawa. Dan an samu masu zafin kan addini, masu zafi suna cewa ba wani sarki sai Allah. Wannan ba abin kawai ga su ba ne. Akwai sarki, amma aro Allah ne ya ara. Yawa, akwai sarkin Kano, akwai Sarkin Katsina, akwai sarkin Sokoto, akwai sarkin musulmi ake ja da shi ko? Da sauran sarakuna akwai wannan. Akwai mai mulki na gwamnati da makamantansu, duk wannan aro ne. Amma hakikar mai mulki Allah, kamar ara wadata ne, Allah shine alganiyu hakikatan. Amma ana arawa a samu Alhaji kaza shine mai kuɗi kaza, duk wannan aro ne. To wannan akwai wato hakika, akwai majazi. Shi duk waɗanda aka bai mulki a duniya majazi ne, shine abin da Shehul Islam yake ma magana nan. Wa man idda'a mulka shay'in, duk wanda ya mulkin wani abu, mulku aridun, mulkin nan nasa bijirowa kawai, wa i'aratun, aro ne, marduda, za ta koma gurin mai ita, Allah kenan. Idan to tunda haka ne, al-mulkul haqqu huwa Allah, ko al-malikul haqqu, al-malikul haqqu, mai mulki na gaske Allah kenan, shine mai mamallaki na gaske. Amma a zahiri ko a majazi ko a gida ma zaka ji wani ce ainihin gidana ne, ko ainihin fege na ne, ainihin shago na ne, ainihin kantina ne, ainihin iya ƙasa ta ce. Daga ƙarshe kuma gaba ɗaya ina na hannun rasul arba wa man alaiha, eh, wa ilaina yurja'una. Allah ya ce za mu gaje ƙasa da duk waɗanda suke ganta. Alwarisul haqiqi Allah, shine abin da yake faɗa. Wa man idda'a mulka shay'in fa mulkuhu aridun wa ya'ara marduda. Idan almaliku alhaqqu huwa Allah al-aziz al-hakim, wato wanda yake mabuwayi kuma gwani a cikin mulkinsa da cikin halittarsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Baiwa da falala ta Allah ce, in ya ba da ita ba mai kwacewa, yanda ya so haka yake yi. Wannan huwan lazi din tana magana ta ɓangare guda biyu. Na farko, Yahudawa suna ganin yaya za a turo annabi ba a cikin su ba, su gaji annabawa? Sai ce a huwa, shi ya fi aikin. Na farko kenan. Sannan Larabawa da sun gane tun a lokaci su da suka samu ɗaga daraja, wa ya san matsayin su, wa ya san darajar su, sai da manzo Allah ya zo. Suna ganin ga gida ga gida ko ga iyayensa ga ƴan uwan iyayensa. To Allah shi ke yin komai a lokacin da duk ya zo ci huwan ladhi, shine Allah da shi Allah ba ba'aza fil ummiyina rasula, a cikin ummiyai waɗanda ba san karatu da rubutu ba, su Larabawa, sai ya turo gagarumin manzo a cikinsu. Sai ya ce minhum, a cikinsu Larabawa, kuma ɗan dangi ne a cikinsu, zai ceto su, ya ceto duniya. Shine Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, shine ba'aza rasulan Muhammadan minhu, shine annabi Muhammad. Me zai musu? Yatlu alaihim ayatihi, zai zo ya dinga karanta musu ayoyin Allah din. Shi manzon Allah ya zo yana karanta Alqur'ani, utulu ma huwa ilayka min alkitabi wa aqimis salat, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin Allah ɗin, Alqur'ani kenan. Daga nan in sun ji karatu, wa yuzakkihim, kuma ya tsarkake su, yutahhiruhum min shirki, ya tsarkake su daga shirka. Sannan wa yu'allimuhumul kitaba, kaga aikin manzo Allah kenan, ya sanar da su abin da Alqur'anin ya sani ya kunsa, domin ba kowane mai karatu ne mai ilimin ba. Kuma zaka yi samun mutum ya karanta amma bai fahimci me yake ciki ba. To annabi ya zo ya koyar da wannan wato Alqur'ani wal hikmata, ya koyar da su sunna, wato aiki da ilimin kenan. Shine ma fil qur'ani min al ahkami wash shara'i, abin da yake cikin Alqur'ani na daga hukunce-hukunce da shari'o'i. Allah tabaraka wa ta'ala ba'atha Muhammadan sallallahu alaihi wasallama ila al-urbi. Allah ya turo manzo Allah ya zuwa Larabawa. Wal urbu kanu ummiyina, su ga Larabawa mutane ne da ba su je makaranta ba, ba su da karatu, ba su da ilimi, wasu ma bautar gumaka suke yi. Wani Balaraban ma in zai yi tafiya ya rasa gunkin da zai bauta wa, in ya je cikin daji ya rasa abin da zai bautawa, sai ya tatso nonon raƙuma, sai ya tuwon ƙasa da nonon raƙuma, ya cuccura kamar yadda ake cuccura fura, shikenan sai ya tsaya ya babbauta wa wannan abin, ya babbauta kuma ya gaba. Kaga ai sokanci ya kare daga nan. To annabi ya zo ya same su, badawo bi qawul ardi zulmun wa zulmatun fa sharaqatil arja bidal ati ahmadi. Bada ya bayyana wa biqawul ardi, sasannin ƙasa, zulmun, zalunci kawai Larabawa suke a lokacin, wa zulmatun, duhu ne na shirka. Amma annabi yana zuwa, fa sharaqatil arja, sai sasannin duniya suka ɗau haske falau, bi qal'ati ahmadi, saboda kullowar annabi Muhammadu mai suna Ahmad da makaranta a jiya. Saboda haka shine wato Larabawa ummiye ne. Wal ummiyu, wa ake kira ummiyu? Man la yaqra'u, wanda bai iya karatu ba, wala yaktubu, baya rubutu. Nisiba ila ummi, wanda aka ce wannan dan uwa ne. Wato wannan kirarin in ba manzon Allah ba, babu wanda za a yi wannan kirarin, ba kaskanta shi aka ba sai manzon Allah. Duk mutumin da aka ce gafara da Allah baka taɓa zuwa makaranta ba, da kiki kawai renon uwa, to wannan ƙarshe ka ga shi Bahaushe da yake yaransa bobawan yare ne, yana da irin wannan na kaskantar da mutum da inda ɗan adam yake, amma bai kai na Larabawa ba. Kuma da mutum zai tashi ce zai wani abu a gaban mutane, ce da Allah ya mana shiru, ba gidaje, wato ɗan gida kenan, daga gida sai gida, ba inda ya taɓa zuwa. Kai kaga wannan shi a gurin Bahaushe ai wato zambo ne, kaskantarwa ne, a ce da Allah ya mana shiru ba gidaje. Me yake nufi da ba gidaje? Kawai ɗan gida, ki dagu mi surku dudu, baka san ko ina ba, shine ba gidaje. Ko in mutum a riga kawai ya rayu, a ce da Allah ya mana shiru ba rigage, ai da wannan a cikin Hausa. To shi Balarabe ya wuce nan. Idan wani ya tashi wanda bai san karatun komai ba, sai ya ce gafara da Allah ba uwa, yanda mahaifiyarka ta haife ka haka kawai. Shi ba ma magana gidan ba, ko daga ɗaki bai fito ba, ko daga gurin uwansa bai matsa ba. Kaga wannan kaskanci ne ga wanda yake ba manzon Allah ba, amma shi manzon Allah, Allah ya girma shi da wannan. In aka ce manzon Allah ba uwa mai takama da wahayi kenan, bai je gaban malam an nuna masa alif ba'un ta'un sa'un jimun ko A B C D ko makamantin wannan ba, amma ya zo da ilimin farko da ƙarshe. Har yanzu nutso ake a cikin ilimin kuma ba za ku kure ba. To annabi ne shi kadai wannan, sallallahu alaihi wasallam. Wa allamnahu min ladunna ilma, ko shi manzon Allah kenan, ko wa allamaka ma lam takun ta'lam. Can wa allamnahu min ladunna ilma akan Khidir ne yayi ko, amma shi manzon Allah, Allah ya ce wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi, kaga falala Allah kenan, alaika aziman. To shine abin da ya kawo a nan, wanda bai iya karatu bai iya rubutu ba shi ya kira ummi, domin ya wanzu a gurin mahaifiyarsa, bai yi karatu bai yi rubutu ba. To su Larabawa haka suke. To Allah sai ya aiko musu manzo, kuma Allah ya ɗaga darajarsu, ya girmama su, garinsu ya zama babban gari, shine garin Makka da Madina. Kaga mutane sun tafi sun tare a can, ana bin su za a kama suna guduwa, ana bin su za a kama suna guduwa, saboda an zuƙo ruhinsu sai sun zo. Mutum ya je shekara da shekaru a kamo shi a koro shi, sai kuma yana fatan Allah ya koma. To wannan Allah ya girmama Larabawa, kuma za mu samu hadisai da dama a cikin wannan karatu da manzo Allah ya ce a so Larabawa saboda shi ba Larabe ne. Eh, arani uhibbul qurba wa saba jumlatan wa alan wa ansaran li hubbil muzammili wala siyama shaykaini summa khalifatan yukanna aba amrin wa sunul mubajjil. To wa Larabawa kenan. Aw baqi mansuban ila ummi, ko ya wanzu ne an danganta ga mahaifiyarsa, lam yata'allam shay'an ba'da, daga gurin mahaifiyarsa bai san komai ba. Haka ya zo a cikin Lisanul Arab, wato faɗin sa ummi wanda bai iya rubutu bai iya karatu ba. Zujjaju yake cewa al ummi allazi, wato wanda yake shine ummi wanda yake ala kilqatil ummi, ya tabbata akan yanda mahaifiyarsa ta haife shi, kuma ba raba komai ba. Lam yata'allam alkitaba, bai koyi rubutu ba, fa huwa ala jibilatihi, yana kan ɗabi'arsa. Wa fi tanzilil aziz, a cikin Alqur'ani Allah yana faɗa wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba. Eh, a cikin Yahudawan ma akwai daƙiƙai, ba san karatu da rubutu ba, ba san komai ba illa amaniya, sai buri kawai. Kaga ya sake kawo hujja kenan. Qala Abu Ishaq, Abu Ishaq ya faɗa cikin ma'anar ummi, an danganta ummi ne ma ila ma alaihi, a bisa abin da mahaifiya ta haifa ɗan adam. Ai la yaktubu, huwa fi annahu la yaktubu, mutumin da bai iya rubutu da karatu ba shi ake kira ummi. Ko kuma an danganta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ummi, wato kullun yana cewa ummati ummati, daga al'umma ne. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam shagaltuwa yake da maganar al'ummarsa, inda aka jira kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati, yaqulu rasulullah akrim bihi aina. To shi da annabi sallallahu alaihi wasallama, shi annabi malamin ka Allah. Ai shine abin da ake kirari ko annabi malamin ka Allah. Ko da kaji malaika Jibril ya kawo manzon Allah wahayi, an nuna mana wasuɗa ne ta kada mu dinga ɗaukan al'amura da ka sai mun je mun yi karatu. Amma ai Allah ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'na fattabi qur'ana, ko wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu wa qur rabbi zidni ilma. Ba ga wasu lokuta Jibril ya zo gurin manzo Allah, shi manzo Allah ma yana ci gaba, sai Allah yake cewa ka yi haƙuri, Jibrilun ya biya tukuna. To nan shi wanda a cikin Lisanul Arab din da ya kawo a nan yake cewa fi annahu la yaktubu ummiyan la'anna al-kitabata hiya maktasaba, domin shi abin da ake kira iya karatu da rubutu ai tattali ne na sanin ilimi. To shi annabi ya wadatu da wannan. Mutumin da zai je ya koyi karatu ya koyi rubutu ai tattali ne na a samu ilimi. To shi sai aka jumping din wannan, aka allaka wannan, ya fi ƙarfin nan manzan Allah. Sai annabi ya fi ƙarfin rubutu, ya fi ƙarfin karatu, saboda karatu da rubutu mataki ne na mutum ya zama malam. To shi kuma annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Shine abin da yake faɗa nan, faka annahu nusuba ila ma yuladu alaihi, abin da aka haife, ay alama waladatu ummuhu alaihi. Wa kanat alkitabatu fil ard min ahli Da'if. Asali dai su mutanen Da'ifa ma a cikin Larabawa su ne suka dan san wani abu daga karatu da rubutu a tarihin Larabawa, wanda mutum ya je dan samu wani abu, wani su ma daga cikinsu ne, wani ya je hira ya dan koyo wannan abu.
Sai mutanen wato Hira da suka san wannan abin, to su ma sun samu daga mutanen Ambar. Ya zo a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna ummatun ummiyya, mu al'umma ne wanda bamu je makaranta ba amma mun fi karatu karatu. La naktubu wa la nasubu, ba ma rubutawa ba ma rubuta lissafi, wato ba ma yin rubutu ba ma yin lissafi. An gane yayi, shi ilimi ana saninsa da karatu da rubutu ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kara da magana hisabi, lissafi kenan. Shi lissafi ilimi ne mustaqilli. Sanin iya yare ba shine ilimi ba, sanin iya yare, amma jigon ilimi rubutu da karatu da kuma lissafi. To idan aka ce rubutu da karatu da lissafi, ce za mu koma cikin asalin matanin littafi. Bal ummiyu, shi an ce wanda ya taso a gaban uwa sabbun. Sai Ibrahim ya ce duk wanda aka ce da Allah gafara renon uwa kawai, to duk wanda aka gaya masa an zage shi. Fi haƙƙi kulli insanin illa fi sayyidina Muhammadu Rasulullah. In kaji an ce da mutum ummi ne, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin annabiyul ummi. Me malaman mu suka fassara annabiyul ummi? Asalin fassararsa da Hausa a ce ba uwa, ba uwa kenan, shine al-ummi. Amma saboda hikima da ladabi a janabi na sayyidina Rasulullah, fassararsa mai takama da wahayi, annabi mai takama da wahayi, shi manzo Allah shi kaɗan ne kira da sai yake annabiyul ummi. Wa huwa madahun, shi yabo ne fi haƙƙi a haƙƙin manzon Allah. Li'annahu, domin shi annabi sallallahu alaihi wasallam, wa in kana ummiyan, ko da ya zama an mai da shi ummi, alima ilmal awwalin wal akhirin, ya san ilimin farko da ƙarshe. Wa kullul ulumi ma'khuzatun minhu, duk wani ilimi da wanda ka sani da wanda baka sani ba an karbo shi ne daga manzon Allah. Walakinahu huwa ummi, ko bai je gaban kowa yayi karatu ba, lam yaqra bihi karatu ba, walam yaktub bai rubuta komai ba. Fali hadha nusiba ila al-umuma, aka danganta shi zuwa umuma, wato wanda yake wato tasowa a gaban mahaifiya, ko kuma wato au ummiyun ma'anahu, ma'anarsa arabiyyun, balarabe. Wasu ma suna fassara cewa balarabe ummi. Kalimatul ummiyina da aka ce ummiyina ɗin nan mutlaqatan alal urbi, ana itlaqin su akan larabawa. Wa huwa wahidun, idan an kira guda sai ce arabiyyun, arabiyyun mufradin sa, amma urbun larabawa kenan, shine mafi afsahul lugha. Ba za a ce arabun ba, babu arabun, abinda suke nunawa kenan. A lugar larabci babu arabun, sai dai urbun. Urbun idan mufradi ne a ce arabiyyun. To dai mun gode shekar islam. Ummiyun ma'anahu arabiyyun aw ummiyun ma'anahu makkiyun. Kai an ce mutumin Makka ma wato ummiyun, ana wannan idlaki. Makkatu ismuha ummul qura, saboda an kira ta ummul qura, to an ce ummiyun ana nufin mutumin Makka, saboda an kira ta ummul qura. Kamar nusiba ila ummul qura yuqalu lahu ummiyun. Idan kaji an ce da balarabe ummiyun, ana nufin dan Makka ne. Bagawi ya kawo ya kila yace huwa mansubun ila ummati, an danganta ma ummiyun din da al'ummarsa shi manzon Allah. Al'ummarsa ma an danganta shi da ummiyun, li'annahu al-mushtagilu ila ummati, domin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shagalta da nemo al'ummarsa yanci. To wannan magana ce ta malamai, amma ta asali shine mafi aula. Ta asali ita ce mafi aula. Ka san su malamai kullum sai sun kwankwasa a cikin ilimin su ce ma'ana kaza kaza, wakila kaza, wakila kaza. In an danganta shi zuwa al'ummarsa, to ai kullum daman al'ummarsa, domin a filin kiyama kowane annabi ta kansa yake, amma shi ta al'ummarsa yake, ummati ummati rasulullahi kenan sallallahu alaihi wasallam. Wal kullu, duk waɗannan mujtama'un fihi, duk dai in an haɗa ma duk dai taken annabi ne. Huwa al-ummiyyu allazi lam yaqra, ai shine ummiyin da bai karatu ba, wala ne kitab bai rubuta ba. Wa ata bi hadha al-kitab al-mu'jiza, amma gashi ya zo da littafin da ya gagar duniya, a ajazal awwalina wal akhirin, ya gagari farko da ƙarshe. Wa allama ashabahu al-qur'ana, ya sanar da sahabbansa al-qur'ani. Wa zakkahum, ya tsarkake su. Wa allamahumul kitaba, ya sanar da su ilimin al-qur'ani. Amma sahabatu Amma su sahabban manzon Allah, faqad talaqaw hadha minhu bila wasitatin, su sahabbai gaba da gaba akai. Gaba da gaba akai, sun karɓi ilimi daga manzon Allah, babu wani wanda zai musu wasita. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya sanar da sahabbai, to tabi'ai sai suka san ilimi ta hannun sahabbai, tabi'u tabi'ina suka san ilimi ta hannun tabi'ai, wa halum majarra da sauransu, walakin biwasidatin, tun daga tabi'ai da tabi'u tabi'ina da kuma haƙƙi zuwa su mu na yanzu, ta wasiɗa ce. Ko littafi ka ɗauka ka gane wata mas'ala, ta wasiɗa ce, dan ba kai da annabi ba ne gaba da gaba. Kaga kenan nan ma za ta kwankwasar wurin da take cewa annabi sak, ka saki kowa ka tafi gurin annabi. A daga wata mala shi ma wasiɗa ne mai gaya ma haka. Kuma lazina kuma wanda kuma ya wuce ma nan ya wuce kuma ya tafi wani abu daban. Allah ya kare mu. Walakin biwasiɗatin, bi wasa'idil ulama'i, da tsane kuna malamai. Al ulama warasatul anbiya, domin su malamai su magada annabawa ne, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wannan yanke ne daga wani hadisi na Abi Darda'i, wanda Imam Tirmidhi ya fitar da hadisin a cikin sunaninsa, a cikin Kitabul Ilmi, babin nan da ya fitar cikin abin da ya zo a cikin falalar fiqhu, sanin ilimi kafin ai ibada. Hadisi mai lamba ta 2606 ya zo a cikin sunan na Abi Dawud a cikin Kitabul Ilmi, babin nan na zaburarwa a bisa neman ilimi, hadisin 3157 daidai, kamar yadda Imam Bukhari ya kawo shi a tarjamar da ya kawo babi na cewa ilimi, wato ai ilimi kafin a faɗa, kafin ai aiki, wato ilimi yana gaban ƙauli da aiki. Wato ta'allam fa innal ilma zainul li ahli kenan, ilimi kafin aiki. Ya riga ya gabata na maganar wannan hadisi na Imam Bukhari tun a darasi na 10 da darasi na 12 da darasi na 13 da darasi na 19 da darasi na 23 da darasi na 24 da darasi na 32 da darasi na 36 da darasi na 42. Duk wannan wato hakikanin fito da hadisin an gama tun a baya. An gama tun a baya. Mun da cikin nusukar tafsir. Shehul Islam ya ce fa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam huwa al-muallim, annabi shine malam fi kulli zamani, kowane zamani har zamani ya ƙare. Har zamani ya ƙare, annabi sallallahu alaihi wasallam shine wato malami fi zamanihi bila wasida. A zamanin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake raye, sahabbai sun yi ilimi a gaban manzon Allah ba tare da wasiɗa ba. An ce wasiɗa tsani, su gaba da gaba suka yi da manzon Allah. Wa fi zamanina bi wasidatil ulama'i, amma mu a zamanin mu malamai ne tsane kun tsaninnuka kenan, su ne magada annabawa. Wannan yake cewa wa hadha huwa qadruhu sagir sallallahu alaihi wasallam, wa kullu muallimin an shaykhihi an shaykhihi an shaykhihi, wato gaba da gaba kenan. Amma akwai fa gaba da haka inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sanar da halitta ilimai ta wasuɗa ta ruhaniya, ta wasuɗa ta ruhaniya. Ina fata an bayyana wannan ta wasuɗa ta ruhaniya dangane da masu matsayin haka. Dan shi akwai abubuwa da suke zuwa umumi, akwai abubuwa kuma da suke zuwa da takasisi. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna da sahabbansa, sun gan shi, sun samu duk abin da za su samu, kuma matsayinsu ya fi na kowa daraja. To amma wannan bata yanke a ru'ya annabi ya gaya ma wani abu ba, kuma ka karu da wannan abu. Sai dai kawai abin da za a duba, wannan abin ya yi daidai da shari'ar da ya koyo fi kai da hayati, in ta saba to ba koyarwar manzon Allah ba. Ana kula da abin da ya gudana a cikin rayuwarsa. To amma su kwa malamai, wane daga shehinsa, wane daga shehinsa, wane daga shehinsa, daga nan silsila ba za ta yanke ba ila an tasila bin nabi sallallahu alaihi wasallam, hatta sadu zuwa manzon Allah. Wa huwa al-muallimul kabir, shine malami na ƙarshe. Wal ahkamu shari'a, wato shar'iyya, su hukunce hukunce na shari'a, ash-shari'atu bin nisbati lil awami. In aka ce ilimin shari'a, wannan mataki na farko kenan.
Sannan sai magana ɗariƙa lil khawasi, sannan sai haqiqatul, sai haqiqa li akhassil khawas. Wato al-islamu kenan da al-imanu da al-ihsan. Shi kowane abu mataki ne. Kaga musamman a ce ga yaro ɗan firamare, ga wani ɗan sakandare, ga wani ɗan jami'a, kaga mataki mataki ne, amma dukkan su a ƙarƙashin koyarwar ilimi suke. To shi addini haka yake, sai an haɗa abubuwa guda uku aka haɗa addini. A shi za malaka Jibril ya tambayi manzo Allah, akhbirni anil islam, akhbirni anil iman, akhbirni anil ihsani. Da ya gama sai ya ce a ta'allu a tadari mani sa'ilu, sai suka ce Allahu wa rasuluhu alam. Sai fa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum. Wato Jibril ne ya zo ya sanar da ku addini. Wato ashe da islamu da imanu da ihsanu su ake kira addini, su ake kira addini. Mutum ya zama cikakke kamili, to sai ya haɗa waɗannan abubuwa. Bayan ya san musulunci, ya zama mumini, sannan ya zama muhsini. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin ummiyai, manzo ne da ya zo cikin ummiyai, wa in kanu min qablu, da ku can kafin zuwan manzon Allah, Da can kafin zuwan manzon Allah, lafi dalalin mubin, wallahi suna cikin bata bayyananne, kisa kawai suke, yaƙi suke, wanda ya fi ƙarfin wani kawai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yadda kake ganin kana ganin fina-finai na namun daji, za ga zaki ya bi barewa a gobe ya kore mata gudu, ya turmishe ya kama ta. To kafin zuwan manzon Allah kawai ake, wanda ya fi ƙarfi shine kawai mai ƙarfi. Irin ɗabi'un nan annabi ya zo ya gyara musu ɗabi'un su, ya ɗora su akan kalmar la ilaha illallah. Wanda balarabe a tarihin su ba ma balarabe ba san ai ba masa ma ƴan mace, ya mace. In aka haifa masa ƴa mace, wasan buya yake da mutane, saboda kawai yana ganin ya za a haifa masa ƴa mace, kawai sai je cike ta da ran sai haka rami je danna ta ya cike ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba haka za a yi ba, haramun ne wannan abun, haramun ne. Kafin manzo Allah ya zo, giya ita ce take ta kara kaina a cikin larabawa da kashe-kashe, amma da annabi zai saita su. Shine lafi dalalin mubin. Wa kana al-ummiyuna allazina humul urbu, su ummiyun nan da suke larabawa qabla maji Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kafin zuwa manzo Allah, fi dalalin mubin. Hadha tarikhul urb, wannan shine tarihin larabawa qabla al-islam, kafin zuwan musulunci. Kanu fi dalalin mubinin, suna cikin bata bayananne, bayanannen bata. Ma ja al-khairu illa bi maji'ir rasul sallallahu alaihi wasallam, alkhairi bai zo musu ba sai da manzon Allah ya zo. Falamma ja'a sayyidina Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, da manzon Allah ya zo, nabiyuna, annabi mai zaman wato nabiyan arabiyyan, annabi balarabe, waja alquran arabiyyan, sai Allah ya kawo alqur'ani da yaran manzon Allah. Shi alqur'ani kalmomin Allah ne, amma ba yaran Allah ba ne, yaran manzon Allah ne. Wato Allah ya gaya wa mala'ika Jibrilu yanda alqur'ani yake, shi kuma Jibrilu sai ya zo ya gaya wa manzon Allah yanda qur'ani yake. Shi manzon Allah ya san da yaran da aka gaya masa alqur'ani, amma ta wani baki za mu ji shi? Ta harshen manzon Allah. Shi annabi shine translator ko shi ya bayyana yaya abin da ake. Yanzu da yaran annabi ake gaya mana, amma alqur'ani ba fa yaran Allah ba. An gane karatun nan? Alqur'ani ba shine yaran Allah ba, alqur'ani yaran manzon Allah ne, amma saƙon Allah ne. Kamar yanzu a ce a cikin mutane a samu wani ɗan wata ƙasa, kamar ɗan Indiya ko ɗan Japan ko ɗan China, ya zo cikin mutanen da Hausawa ne zalla, in ɗan China ne an samu wanda ya iya cananci yake fassara mutane. To kaga wancan yana faɗa ne da abin da wancan ya faɗa, amma ba za a ce wato abin da ɗan canan ya faɗa, shi in ya gaya ma da Hausa, da Hausa ya gaya ma. Yau wato shi maza Allah sallallahu alaihi wasallama larabci ya zo kuma ya fassara al'amarin a cikin larabci. Shine abin da wato annabi balarabe ne sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Wajen alquran arabiyyan sara al-arabu afdalul ajnas, sai larabawa suka zama su ne mafi kololuwar jinsi. Ya kulu sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisin sa ya ce ahibbul qurba li salasi, ku so larabawa saboda abubuwa guda uku. Li'anni arabiyyun, saboda ni balarabe ne, wal qur'anu arabiyyun, kuma alqur'ani balarabe ne, wa lisanu ahlil jannati arabiyyun, zancen mutanen aljanna in an je general language da za a yi a cikin aljanna da larabci ake yi, ba za a yi Hausa ba, ba za a yi Yarbanci ba, ba za a yi Yaren koro ko mada ko gwaza ko kare kare ko angas da makamantansu ba. A'a, da larabci ake magana. Shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wannan hadisi, wanda Imam al-Hakim ya fitar da wannan hadisi a cikin Mustadrak daga Abdullahi dan Abbas, wanda ya zo a cikin littafin nan na sanin ƙimar sahabbai, wanda babi ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani akan san larabawa imani ne, kin larabawa munafunci ne. Shine arani uhibbul qurba wa sabu jumlatan din kenan. Lalle ku so larabawa saboda ni balarabe ne. Wannan hadisi ne cikin Mustadrak na Imam al-Hakim, hadisi ne na 777. Ya riga ya gabata tun a darasi na 26. Allah ya kara mana ƙaunar manzo Allah, duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, Allah ya kara mana taslimi a janabi na Annabi da girmamawa da ladabi, alfarmar sayyidul wujudi. Yan uwa, lokaci ya riga yayi, har ma akwai yan ƙarin mintoci guda biyu da na gani a kai. Da fatan abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladansa, Allah ya ba mu ci gaba zahiran wa batinan, alfarmar Annabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.